So da haka daga cikin abin da mace zaki ki zauna lafiya shine ki cire duka negative thing da expectation. Sa rai da sai an mun kaza da mummunan zato, ki cire shi daga zuciyarki. Ki ɗauka cewa ke kaɗai ce. Lallai Allah Subhanahu wata'ala ya buga wa mutane dan ma ya mana azanci da ƙaunar mu. Allah Subhanahu wata'ala da ya buga misalin sai ya keɓance mu al'ummar Sayyidina Rasulullahi, ya ce ya buga wa muminai misali. Ya ce daga cikin misalin da ya buga musu a cikin suratul Talaq ko wani abu makamancin haka. Annabi sallallahu Allah Subhanahu wata'ala yake cewa ya buga wa muminai misali da Maryamu da matar kuma Fir'auna.
Suratul Tahrim.
Suratul Tahrim. Ƙarshen suratul Tahrim. Sai Allah Subhanahu wata'ala yake cewa ya buga misali ga muminai, yake cewa wa zaraballahu mathalan lil ladzina amanu imra'ata fir'auna
نوح وامرأة
Mirata fir'auna idh qalat rabbi ibli indaka baytan fil jannati wa najjini min fir'auna wa amali wa najjini min alqawmi zalimin wa najjini min alqawmi zalimin wa maryam ibnat fir'auna ibnat Imran allati ahsanat farjaha fa nafa'a fihi min ruhina wa saddaqat bi kalima. Mata huɗu ne aka ba da misali da su. Wayancan na farkon sai Allah Subhanahu wata'ala ya ce zaraballahu mathalan lil ladzina kafaru imra'ata nuh.
نوح وامرأة
Nuhin wa imra'ata Nuh wa imra'ata Lut. Matan annabi Nuh da matan annabi Lut. Su bayan Allah ne, suna ƙarƙashin wani bawan Allah. Amma ko ba su bi su ba sai Allah ya wofantar da rayuwarsu. Su kuma waɗannan guda biyun sai Allah ya ba da misali. Na ɗaya sai aka ɗauko, kai ka ce yanzu za a buga misalin, sai Allah ya ba da misali da wata mata da ta samu miji mutumin banza. Duka shaƙawa, duka shaƙiyancin miji ba zai kai Fir'auna ba. Ita kuma ta gari ce. Sai Allah ya ce to bari in buga muku misali da matar Fir'auna, shaƙawa da ta'addanci da ɗagawa ta mijinta bai hana ta zama matar Allah ba, bai hana ta zama baiwar Allah ta gari ba. Har sai da ta kai malamai sukan yi azanci gurin fassara wannan, suka ce ita bata roƙi Allah ya sa ta a aljanna ba, sai ta roƙi Allah ya gina mata gida a aljanna saboda sakankancewa da ta shiga aljanna. To ashe idan ka cire expectation, kin ga da ta sa ran Fir'auna ne zai shirye shiryar da ita, Da ƙura kenan.
Ya shiryar da ita. A sosai.
Aka ce tun kan zuwan Annabi Musa mata ce nutsatsiya a zuciya. Sannan abin koyin da mata za su koya a cikin rayuwarta don kan mu tsallake, lokacin da mahaifiyar Annabi Musa ta ji tsoron kashe Annabi Musa, sai ta sako shi yana jariri bisa ga umarnin Allah a akwati, ta sako ruwa, kuma Allah ya alƙawari ya ce akwatin nan ruwa zai ɗauke shi ya kai shi gurin maƙiyina, maƙiyinsa. Ka ji wani hikima ta Ubangiji, so ake ya tseratar da ɗa, sai ya ɗauki ɗan kuma ya sa shi a hatsarin da ya fi wanda aka gudan mai, jariri a cikin akwati.
An sa shi.